Da'awa ba a ga wurin dawon shi ba, wurin da dawon shi ke shigowa bai bayyana ba, to taimakon kanshi yake. In kana da'awa, a ga inda kake ciro kuɗin ka zuba a da'awa. Abin da nake nufi, in kana da'awa yanzu, ba mun ce muna da 40% muna fito da shi ba? Ƙalubalen kenan. Wasu malaman suna magana, sun ce ya kamata a ce ƙungiyoyin nan namu na da'awa mu zo mu haɗu wuri ɗaya mu tafi tare. Amma ko da mu mun yadda za mu haɗu ɗin, za mu tafi tare, su wasu ɗin sai su ƙi. Abin da ke faruwa, wannan ƙungiyoyin na da'awa masu tafiya ɗin nan, mu a ƙungiyoyin mu na da'awa yawanci ba a aƙida haka. Misali, wane ya ce shi ɗan ɗarika ne, wane ya ce shi ɗan izala ne, babu wannan.
O, Islam kawai aka sa gaba.
Islam kawai aka sa a gaba.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV da ke yada shirye-shiryenta a arewacin Najeriya. To, a kwanakin baya, ga masu bibiyar wannan kafa ta mu Tauraruwar Arewa, mun tattauna tare da Malam Suleiman Abdulkarim a Darul Iman Da'awa, waɗanda suke aikin yada addinin Musulunci, musamman a inda kiran ko kuma al'amarin bai yi kamari ba, ko in ce bai kai ba. Malam Suleiman Abdulkarim mun kasance tare da shi a wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye, inda ya mana wa'yansu bayanai wanda kuma al'umma da dama suka yi sharhi kuma suka bibi wa'innan al'amura. To, yau ma za mu sake ɗorawa tare da Malam Suleiman Abdulkarim, masu Darul Iman Da'awa, waɗanda sunansu ba baƙo ba ne a nan arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Najib Mustapha Ba Tsafi ne zai jagoranci gabatar da wannan shiri a wannan rana tare da wannan babban baƙo namu da suke babban aiki. Malam, muna maka barka da kasance tare da mu a maratin saniya in ji ko karo na biyu.
Insha Allah, alhamdulillah.
To, ya ake da jama'a, akramakallah?
To, mun gode wa Allah.
Ya bayan saduwa?
Wallahi Allah, alhamdulillah.
To, akramakallah, wannan al'amari na da'awa me ya ci gaba, ina kuma aka tsaya, yanzu kuma me ake ciki?
Alhamdulillah. Da'awa dai ba za a tsaya ba.
Ba za a fasa ba.
Kuma ana nan muna ta yi, ko da dawan ya tsaya, to da'awan ba za ta tsaya.
Ko da babu dawa.
Eh, ko da babu dawa za a ci gaba da da'awa, amma ba ma fata a shiga dawa.
To, amma an ce da ruwan ciki ake jan na rijiya fa.
Gaskiya ruwan cikin ta ƙare, ranka ya daɗe.
To fa.
Domin daga cikin manya-manyan kalubalen da muke ciki yanzu da nake ma magana haka, motar mu ta tsaya jir, ba za ta motsa ba.
Wai wacce ake yawon da'awar da ita?
Wallahi in ka sa giya za ta shiga, ba za ta motsa ba. An ce ta ci faifan clutch. Kafin lokacin dama akwai glasses ɗin da suka fashe gefe-gefe, hannayen mota babu kyau, glass na baya, windscreen. Mun je da'awa wani wuri aka ratsa mana dutse akan screen ɗinmu na gefe ma, duk an faffasa mana screens dai a haka. Kuma motan ita kanta tana bukatan a canza mata giya, giyan ma bai shiga da kyau, yanzu ma ta ci faifan clutch.
Ita ma ta samu ƙwarin zuwa da'awan kenan.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Kwarai da gaske.
To, Malam Suleiman, wa'annan al'amura da suke ta faruwa, za a iya kila kenan kamar ba ku ɗora wani asasi na tartibi mai kyau ba da abin nan zai iya tafiya, ko kuwa kila gazawa ce irin ta ɗan aka samu?
Ai idan dambu ya yawa an ce ba ta jin mai. Watan ba mun yi ƙoƙari mun ɗaura sana'a ma wanda za ta ringa supporting da'awa, kamar yadda na faɗa Taimakawa da'awa.
Taimaka ma da'awa.
Kamar yadda na faɗa mana a maganar mu na baya shine muna da shago wanda muke sayar da kwamfuta, wanda ta wuce shagon ina sayar da computers a wurin, laptops da desktops da sauransu. Kashi 40 na riban da muke samu a ciki muna zuba shi a da'awa. Muna yin An sadaukar da shi.
An sadaukar da shi.
Muna yin aikin kwangila na supply ɗin computer, yin website, yin wasu abubuwa da sauransu, school management software, hospital management da sauransu. Kashi 40 na riban da muke samu shi ma mun ba ma da'awa. Amma da muka ga abubuwan da su Mamman Mamman da sauransu suke yi a cikin daji, suna riddar da mutane, da su Abdullahi Abubakar ya je daji ya dafa koko da kosai da safe, da rana kuma ya zo ya sa wa mutane abinci su ci, da dare ya ce su dawo a masu medical check up, a basu abinci, da dare su ce a dawo a zo a kalli.
Wai da magunguna da komi da diba lafiyar su.
Har da dabbobin su a basu magunguna. Sa'an nan kuma da dare sai a sa masu fim, a basu abincin dare.
Kamar majigi da ake yi.
Kwarai da gaske. Sai a ce masu Yesu ya mutu mazunubin su. Kafin ka sani sai su zama Kristoci. Muka ga wani Sosai kuwa, a Abuja ma an yi shekara 1 da ya wuce.
To, wannan yana faruwa har yanzu? Kuna bibiyar wannan al'amarin?
Gansu. Mun Da idanunmu.
Da idon ku?
A Abuja an yi shekara da ya wuce, Christ Embassy dai, wani babban coci ce, ina da bidiyon har yanzu, ta tara yaranmu na primary school da yara na secondary school, junior secondary, ta ce za su masu skill acquisition.
Kamar koyar da su sana'o'i.
Koyar da su sana'a. To bayan an ce za mu skill acquisition, aka zo aka karanta masu kalima na kafirci, aka ce su shaida Yesu ya mutu mazunubin su kaza ya yi, su suka faɗa, aka kafirta yaran nan gabaki ɗaya a nan.
Kuma wa'anda da musulmi Ne.
Cikin Abuja. Musulmai ne. Aka tattara su. Wata baiwar Allah ta yi ta kuka, tana faɗa, ta ce ga yaran mu, ga menene haka, musulman mu haka muka ƙyale kara zube. To irin abubuwan da ke faruwa, sai project din mu da muna tunanin mu dan je mu yi da'awa, mu kira mutane su shiga addinin Musulunci, sai muka fara samun dole idan muna son mu ci nasara sai mu rinka yin irin abin da suke yi. Iya da wannan da muka je, abin da muka raba kawai kayan mu iya samun bidiyon nan, kaya ne na kusan 500,000, sabulai ne da menene. Za mu ce duk wanda ya yi tambaya za mu ba shi kyauta. In kai tambaya kan Musulunci, za mu baka omo, za mu baka gishiri, za mu baka siga, za mu baka. Bidiyon kawai abinda muka raba a garin ya kai 500,000. So irin wa'innan al'amura, amma mun samu wasu musulunta daga cikin su. Kuma sai ka ga mutum ya musulunta, wa'annan abokan zaman mu su bi shi, kuma suna son su riddar da shi. A garin nan da kaga ana maganan gada ɗin nan, to shi ma a garin akwai wanda ya musulunta, aka zo aka kawo mai tallan kuɗi, ya ƙi barin addini. Aka kawo mai tallan kusan miliyan 1.
Ya tsaya kyam.
Ya tsaya, amma har yanzu yana cikin talauci. Kwanan baya na je wurin da sallan nan, na je wurin, ce, "Malam, ba ku mana komai ba." Ina tsoron in ba imani na gaske bane, da dan ba imani da, ba dan imanin gaske ba, da yanzu ya juya.
Amma ya haƙura.
Ya haƙura, ya musulunta, yar shi mata musulunta, amma suna cikin talauci sosai, suna buƙatar taimako. A garin ma babu borehole, muna buƙatar mu masu borehole a garin. Duk cikin abubuwan da muke zuwa, a wani garin muka je ba makaranta, sai mu gina makaranta. Akwai garin da muka je cikin ba mu da wannan shirin, amma muka fara gina makaranta a wurin. Ƴan uwa suka zo suka taimaka aka ƙarasa makarantar. To duk kuɗaɗen da mu da ribobin mu, mun shiga riba ma, mun fita daga riba, abin ya fara damu, An shiga uwar kuɗi.
An shiga uwar ma. To malam, wani zai iya cewa wannan al'amari da kuke yi, kila ko ba gudunmuwa ta al'umma musulmi, kila ko ba kuɗi sun baku ba, kila a riƙa baku ayyuka na inda kuke ayyukan da kuma inda kuke cire wannan riba kuna sawa a wannan harkar ta da'awa.
Gaskiya idan aka ba mu ayyuka za mu ji daɗi sosai, malam, domin mu mun ma fi son a ba mu ayyuka mu yi, mu samu riba, mu cire mu ba da'awa. Domin gudunmawa, wani in ya bada 1,000 yau, yana tunanin shi kenan ya bada ya taimaki da'awa a rayuwar shi, alhali 1,000n nan ba zai ishe da'awan nan ma na sati ɗaya ba. A ce yanzu kwanan baya mun fito da fundraising cewa za mu Eh, za a tara kuɗi, za su siya wani coci na miliyan 60.
Kamar za a tara kuɗi haka.
Muka tara, muka tara, muka tara, muka ga miliyan 50 ne da cocin. 'Yan masu cocin suka mai da shi miliyan 60. Muka ga ma jama'a gashi an mai da shi miliyan 60, da ƙyar muka kai miliyan 12. Mun ce duk musulmi guda ɗaya cikin followers ɗinmu muna son mutum 50,000 su ba mu dubu ɗaya ɗaya, kenan za a samu naira miliyan 50. Sai suka mai da shi miliyan 60. Daga baya kuma sai suka mai da shi miliyan 70. Muna zaune muna ta muhawara, to yanzu mun tara miliyan 12, mutane sun ba mu kuɗi za su yi coci, kawai a zo a ji shiru tunda coci ya zama miliyan 70, mu kuma ba za mu yi koma ga al'umma mu ce ya zama miliyan 70 ba. Muna zaune sai Allah ya kawo mana wani, sai mana tallan wani coci, wani ladan ne ya ce akwai coci a unguwarsu za a saida miliyan 15. Muka ce, "Ah, mu je mana." Muna zuwa muka tabbatar da abin, muka ba da deposit din miliyan 5, muka ce ya kira ƴan uwan shi daga headquarters na Lagos. In suka zo muka shiga kotu, muka yi rubuce-rubuce, coci ya zama namu, za mu cika kuɗin. Kuma haka haka muka biya kuɗin. To ƴan uwa suna taimakawa, wannan ya taimaka da kaza, wannan ya taimaka da kaza, amma yanzu kaman taimakon ana tunanin idan in ka bada wannan sai coci shikenan, ba za ka ƙara taimakon wannan ƙungiyar da'awan ba, tunda sun siya coci shikenan ba za Kamar da'awan ta tsaya a nan gurin.
Kamar da'awar ta tsaya a nan kenan.
Yanzu ga gina ɗakunan wayanda suka musulunta ba a gina ba. Akwai ɗaki a wurin ba su da kyau, gyara wurin ba a gyara ba. Muna son mu yi ajujuwa wurin, ba a yi ba. In fact, mu a yanda muke da'awan mu, malam, in muka samu tallafi kaɗan za mu daina neman taimako gaba ɗaya, don mu 'yan kasuwa ne. A cocin nan mun yi shirin mu mai da kasan shi masallaci, ciki kuma mu yi wurin kwanan masu musulunta. Hawa na farko mu yi ajujuwa su za su yi karatu. Hawa na biyu da za mu yi, mu mayar da wurin CBT center, watan computer based test and training center, wanda a kowane shekara akalla in ba mu samu ba, akalla mu samu miliyan 16 daga cocin nan kuɗi na shiga. Ka ga mu mun samu miliyan 16, ai za mu iya, in ma miliyan 1 za mu rinka kashewa duk wata a da'awa, Za mu iya kashewa kuma samu kuɗin da za mu ɗan yi wani project ɗin makaranta, ko mu yi makaranta rijiya, ko mu yi wani abu, ko mu yi borehole a wani wuri. Amma gudunmawan nan ya fuskanci kamar in aka baku so ɗaya, ba a son a baku kuma. Ko kuma a'a, wasu suna tunanin tunda mun ce za mu siya cocin miliyan 60, me yasa za mu siya na miliyan 15?
Eh, wakila ko abin da kuka gaya wa jama'a kamar ya saba da kila abin da aka zo aka yi, amma wannan ma'ana collective shawara ne aka yi, ko kila wani individual ne kamar kai jagora ko wani abu ya ce gashi ya yanke hukunci, ko da masaniyar kowa da kowa, musamman waɗanda suke jagaba akan wannan da'awa?
Waɗanda suke jagaba duk sun sani, ba mutum ɗaya da ke da hukuncin ma ɗauko kuɗi ya fito da shi. Dukkan A tsarin mu dukkan mu muna sane, kuma don muna zaune a cikin masallaci aka kawo mana talla.
A tsarin ku.
Sai da muka yi shawara mu ya mu da muke abin, muka yi shawara a siya wannan yayi.
Na 15 ɗin?
Kwarai da gaske.
A bar na 60 ɗin ko 70 ko 90?
A'a, Cewa muka yi mu siya na 15 ɗin, tunda wa'innan sun mai da shi 70, ta ina za mu ga mutane 70? Mu siye shi tukunna. Idan muka siye shi, in an ci gaba da tara kuɗin, in an samu kuɗin da za a siya wancan, sai a siya. Sai muka fara ga mutane, muka ga mutane cewa cocin nan da za mu siya da miliyan 70, to yanzu an samu miliyan 60, yanzu an samu wani coci wanda bai kai shi kuɗi ba, miliyan 15. Muna son mu siya su biyu mu haɗe su. Za mu Mun sanar da jama'a, bidiyo ya Kwarai da gaske, bidiyo ya tafi cewa muna son mu siya wannan, sa'annan mu haɗa da wancan.
Kun sanar da jama'a haka? Musamman masu bada kuɗi.
So kaga yanzu mun riga mun sanar jama'a za mu siya wannan mu haɗa da wancan, kuma babu wanda ya fito ya ce a hakan bai yi ba. Kuma muka yi going ahead muka siye shi, kuma siyen shi ya zama abu mai amfani, tunda yanzu akwai sabbin musulunta da yawa a ciki.
An ajiye su a wurin.
Suna nan a wurin.
To amma a Malam Suleiman Abdulkarim, kila za a iya cewa kamar al'amarin zai iya kawo wani cikas ko kuma kila wani abu ya fito tsakanin yan uwa ko wani abu, domin a kwanakin baya fa wasu al'umma da dama sun ga wani bidiyo da ake nuna cewa kamar kila al'amarin ba ku bi shi akan tsari ba. Ba kwa fuskantar irin wannan kalubalen?
Kaga wasu mutane, so da yawa mutane suna tunanin ya za a ce harka ba su suka kawo shi ba. Idan mutum ya ga harka ba shi aka kawo shi ba, da hassada da sauransu, sai su ga kaman ba a bi shi kan tsari ba. Kowa na tunanin idan yanzu muna da kungiyarmu, muna da members, muna da shugabanni, muna da wannan, kawai ila wani a can gurin mun kira shi ya zo ya taya mu fundraising, misali fundraising.
Kamar tara kuɗi da za a yi kila ko neman gudunmuwa.
Ya taya mu dan sanarwa, Ya sharing, neman gudunmawa, ga wasu nan za su siya coci kaza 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 da sauransu. Ya dan taya mu yin video misali guda ɗaya, sai ya zo ya fito ya ce me yasa ba a gaya me ba? Kila ma mun manta da ya taya mu yin video, masu taya mu video sun fi 50. Wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi.
Su ma suna irin tasu da'awa ta yaɗawa kenan.
Suna nasu da'awan. Sai muka ce to wane, ka sa mana bidiyon mu mana a shafin ka, ko kuma kai ma ka yi magana ka ce ga masu wayannan za su siya coci don wurin masu musulunta, ya kamata a ce a tallafa musu. To dan kai irin bidiyon nan, yanzu sai mu bi wane mu ce hello, an ce mana wurin nan an mai da shi miliyan kaza, sai miliyan kaza kaza. Wani ma in ka kira shi ba zai ɗauka ba cikin masu taya mu yin bidiyon, sai kai ta neman shi ba za ka samu ba. So suke sai mun kira su gaba ɗaya. Sai wasu suna ganin tunda su ma da bakin su aka dan faɗa cewa a taimaka, ya kamata a gaya masu ga abin da ya faru. Kuma mun faɗa a social media, kowa ya kamata ya ji.
Ba a sirri aka yi ba kenan.
Ba sirri aka yi ba, kowa ya kamata ya ji. Amma shi yana ganin ko su suna ganin na social media bai ishe su ba, sai mun kira su. Kuma ko mun kira su ba za mu same su a waya.
To me yasa ba za su taho a tafi da su ba a cikin ƙungiyar gabaki ɗaya a haɗe, tunda manufa ɗaya ce misali?
Tunda manufa ɗaya ne, su tau a tafi da su ba. Da babban ƙalubalen kenan. Wasu malaman suna magana, sun ce ya kamata a ce ƙungiyoyin nan namu na da'awa mu zo mu haɗu wuri ɗaya mu tafi tare. Amma ko da mu mun yadda za mu haɗu ɗin, za mu tafi tare, su wasu ɗin sai su ƙi. Abin da ke faruwa, wannan ƙungiyoyin na da'awa masu tafiya ɗin nan, mu a ƙungiyoyin mu na da'awa yawanci ba a aƙida haka. Misali, wane ya ce shi ɗan ɗarika ne, wane ya ce shi ɗan izala ne, babu wannan.
O, Islam kawai aka sa gaba.
Islam kawai aka sa a gaba. So zai yiwu wani ɗan ɗarika ne amma ko ɗan izala ne, yana tunanin wancan ya san asiri cewa shi ɗan ɗarika ne, bai san su haɗe. Ko kuma wancan ɗan ɗarika ne, wannan asiri ya san shi ɗan izala ne, bai san su haɗe. Amma dukkan mu tafiyan mu ɗaya ne, abu ɗaya, musulunci muke magana kai. Ba ma magana kan aƙida, ba ma magana kan wani ɗarika ne, wani izala ne, wani, ba ma yin wannan magana.
Amma fahimci musuluncin tukuna.
A fahimci musuluncin shine da'awan mu, amma kuma kowa ya san gidansu.
Ma'ana ƙungiyoyi kenan dai kila ko ayoyi.
Kowa Mu yanzu da muke cikin da'awan nan, Ko da al'umman gari ba su san wane ɗan Izala bane, wane ɗan ɗarika bane, wane kaza bane, mu ya mu mun sani, dan muna zama mu tattauna, sai mu ga ina ne wane ya fuskanta. Amma a social media ba a sani ba, amma mu mun san waye ɗan ɗarika, mun san waye ɗan Izala, mun san waye ma ba ɗan Shi'a da sauransu, mun san kowa da kowa.
Wato ɗan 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 ɗin nan dai kenan ana ta yin shi.
Ana yin shi a ɓoye, shi yasa ba a iya haɗewa. Ko da kun yi ƙoƙari ku haɗe, ba a iya haɗewa. Amma daga ciki akwai wasu 'yan ɗarikan da ɗan Izalan da suke haɗewa, kuma ana tafiya, wanda zuciyarsu da purified for the sake of Allah. Kamar yadda kace ya kamata a haɗe din, wasu malamai tabbas su yi magana ya kamata a haɗe. Kuma babban abin da ya kawo rashin haɗewan ma, sai ka ga an kira wa'incan wasu ɓangaren cewa za a taimake 'yan comparative, misali masu da'awan Kur'ani da Bible, za a taimake su a wani abin da ya shafi da'awa, sai ya kwaso abokan shi sai ya kai, bayan ya san mu ma kila ma mun fi su shiga dajin. Dan a garin nan, ko in ce a kasan nan, idan ana maganan wa'inda suka fara shiga daji sosai, ake ganin videos ɗin suna shiga daji, duk wanda zai zo yanzu bayan namu ƙungiyar ne.
Wace?
Darul Iman Da'awa Project. Videos ɗin mu aka fara gani fiye da shekara 5 yanzu. Kuma kafin lokacin muna shiga wuraren shekara 5 da suka wuce, muka decide mu fara sa videos ɗin mu online. Aka fara ganin videos ɗin mu, aka fara gani, aka fara gani, amma ba wanda ya san suna na. Yawanci ana ganin Darul Iman Da'awa Project. Muna da videos ɗin da suke da millions of views, mutane da yawa sun gani. To da wasu suka dawo daga baya, a kwanan baya an samu wani malami ya ce za a taimakawa masu da'awa, za a ba su abubuwan da za su dinga da'awa da shi, kowane wata za a ringa ba su kuɗin mai 200,000. Shin ka san mu ko naira ɗaya ba ta samu ba? Kuma an ba da mashina.
Kuma sun san da ku?
Sun san da mu sosai. Wa'inda suka kai sunayen ma sun san da mu. A'a, ba sa son mu mu samu, so ake a karya mu.
To abin ya zama kamar kila wani abu ne na kila taimakon kai ne, ko kila ba taimakon masu a musuluntan ba ne?
Duk wanda zai yi da'awa, ba a ga wurin dawon shi ba, wurin da dawon shi ke shigowa bai bayyana ba, to taimakon kan shi yake. In kana da'awa, a ga inda kake ciro kuɗin ka zuba a da'awa. Abin da nake nufi, in kana da'awa yanzu, ba mun ce muna da 40% muna fito da shi ba? Yau in kana so Cikin riban mu na kasuwa ko?
A cikin riban. Eh.
To in kuna son in fito da bidiyon mu, gani akan kwano ina sa sola, muna aikin sola. Ina da videos da yawa na installation. In fa zan sama wasu hotuna don ka sa a nan gurin. Muna sa sola, muna sa batira, muna sai da abubuwan da muna sai da computers. In ma kana son video na, ka ganni a cikin Alaba International, kasuwa na Lagos, da dan jeans ɗina da rigana, ina zuwa.
An tafi harkar business.
Eh.
Kuma an yadda abin da aka samu a cire kashi 40.
A cire. Ba wai kawai mutum ya zo ya ce shi iya da'awa ya tsaya ba kawai. Ba zai yi ka tsaya iya da'awa ba.
Sai an hada.
Sai an haɗa. So duk wanda ke da'awa ba a ga sana'an da yake sawa ya yi da'awan ba, to zai iya rigima da kowa.
Kila ya dogara ne ga abin da jama'a suke ba da kawai kenan misali, ko wanda suka taimaka.
Ya yi kama da haka.
Ko dai ba hakan ba ne?
To ya yi kama da haka.
Eh, suna da kama kenan. To Malam Suleiman Abdulkarim, irin wayannan abubuwa da suke faruwa yanzu a ita kenan, har yanzu dai akwai sauran rina a kaba kenan, ma'ana akwai sauran matsalolin da suka dabaibaye wannan harka ta masu da'awa akan a dawo a rungumi addinin Musulunci, ko ya al'amari yake?
Ni babban abin da nake tunani, idan masu taimakawa suka fuskanci wuri ɗaya kawai, alƙibla ɗaya, suka ce su wane za mu taimaka wa, za mu taimaka ma su wane ba, wallahi ƙungiyoyin da'awa da yawa za su rufe.
Wato su yan ƙungiya kaza ne ko yan ƙungiya kaza ne, kila sai an yi selective kenan a cikin al'amuran.
In ka ce okay, bari in taimaka ma su wane masu tafiya da'awa, ba zan taimaka ma su wane ba, ƙungiyoyin da'awa da yawa za su rufe. Yanzu da nake ma magana, wallahi malam, lokacin da muke fita dajujjuka da sauransu sosai, da nake ma magana, kafin duk wani wanda zai fita yanzu ya zo ya fita a fara ganin shi a daji, lokacin da muke fita akwai ƙungiyoyin da muka sani ƙanana ƙanana wanda mu ma muna supporting ɗinsu. Akwai wanda ma muka siya ma mashin, ƙananan kungiyoyi.
Da a ƙarfafa su.
Eh, a ƙarfafa su, wanda muke support. Dan mu in muka ga wasu suna yin da'awan, daɗi muke ji, ba wai baƙin ciki muke An ƙara yawa, muna sa ƙara yawa.
Ma'ana an ƙara yawa.
Da wasu suka fito suna ta yi, mu ma murna muke yi. To wayannan ƙungiyoyin yanzu, dan mu ma ƙarfin mu ya ragu, kasuwan mu yayi kasa. Dan ina so in ga maka, da muka shiga daji muka capital ɗin mu na kasuwa yayi kasa sosai.
Jarin da kuke A wurin sana'an ku.
Jarin mu yayi kasa. A wurin sana'ar mu. So kasan jarin nan da kuma babu kwangila inda ya kamata, sai ya zama ba ma iya supporting wasu. Mu kanmu ma sai mun yi da gaske. Kamar yadda nake gama yanzu haka, motar mu ta tsaya.
Sai motar da ake yawon da ita?
Wallahi ta tsaya, ko motsa ba ta yi.
Kuma da awon ta tsaya kenan.
Sai dai mu rinka yi a social media.
Amma shiga dazuka ne?
Ai ta ina za mu je?
A tafi garuruwa.
Yanzu an ba wasu mashina a cikin mutane masu da'awan nan, kai wasu ma sai da mashin ɗin suka yi, ba zan faɗa sunaye ba.
Kuma kun sani?
Wallahi mun sani, sun sai da mashin ɗin. Mu ga mu da muke yi da gaske muna buƙata, ba bamu ba. Kuma har yanzu ana ba su kuɗin mai na sawa mashin ɗin, amma sun saida. Mun san sun saida, mun san inda suka saida shi. Wani daga ciki ma da aka saida mashinan, shi ba bashi mashin ba, shi ma ɗan da'awa ne cikin wayanda muke taimaka mawa, ya ce ya raka su sanda suka je suka karɓa mashin ɗin. Da aka je sai da mashin ɗin, shi ya je ya nuna gurin da za a sai da mashin, aka sayar da mashin.
Mashin inda aka ba addinin Allah?
Eh, aka sayar da shi. Bayan an sayar da shi, shi ko sisi ma ba bashi ba, kuma ya supporting da'awan shi, wancan suka tafi da kuɗin.
Harka ta yada addinin Allah.
Malam, abin har ji nake kaman wani lokaci sai in ce kai da wannan ma ko dai zan daina shi ne gaba ɗaya, in koma kasuwa na in ringa sponsoring da'awa.
Ya fi a ce ku shiga ai da ku.
To muna bukatan a shiga ɗin, su abokan zaman namu sun yi yawa. Amma yanzu babban abin da zan gawa masu supporting da'awa shine, kakka ce su wane kawai zaka taimaka mawa, ba su wane ba. Duk ƙungiyar da ka gani na da'awa, ka taimake su tsakaninka da Allah. Wa'incan da kake tunanin su ne suke yi, kila ma ba su suke yi ba. Wa'inda kake tunanin ba su suke yi ba, kila su sun fi kowa aiki. Malam, wallahi muna da videos over 500 gig da ba mu sa a online ba.
Na yawon da aka yi?
Wallahi tallahi muna da over 500 gigs. Ka san tsoron mu? Kada mu zo ran kiyama Allah ya ce ku mujahidai ne, eh, kuna ƙoƙarin da'awa, eh, dan wa kai? Mu ce dan Allah ne. Ce ai kun sa a social media, ku je wurin wa'inda kuka yi dan su, su ba ku lada. Manzo Allah ya ce haka zai faru da malamai, haka zai faru da masu kuɗi, haka zai faru da mujahidi.
To kamar yake nan da aka yi kenan.
Kwarai da gaske, za a ce mu je wurin su ba mu lada.
Ba an yi ɗaukar kalmar Allah ba ne.
Wallahi shi yasa muke tsoron videos. Wasu videos din mun ji an yi da'awa, amma ba za mu sa shi a social media ba. Malam, wani video in na sa shi yau ba, to wallahi an fi wata 8 da yin shi. Ina da video ɗazu nake ganin shi, ya fi shekara da muka yi shi, amma ba za mu iya sa shi ba, domin idan muka sa shi muna tsoron kada abin ya zo ya ɓata mana aiki. Malam, akwai bidiyon da muka yi a ƙauyen da muka je da aka sa mana duka, muka bar ƙauyen. Ka ga irin dukan nan, an buge ku a wurin da'awa, kuka gudu kuka bar wurin, kuka koma gidan wani kuka tsaya, sai aka fara janyo muku mutane, kuna masu da'awa one by one. Ka san emotion ɗinku zai ƙaru sosai, irin abin zai shiga zuciyanku sosai. Ina cikin da'awa Eh, ina cikin da'awan kawai na fashe da kuka.
Za ku samu shaja'a.
Kuka ya shiga bidiyon sosai. Bidiyon nan har yanzu ban iya sa shi ba.
Wani ma zai isa kila ko an yi ne.
Eh, wallahi haka za a ce.
Ko so ake a gani.
Wallahi wallahi ba haka ba ne, abin ya zo ne naturally, amma kuma ban iya sa bidiyon nan ba har yau.
Ka haƙura da shi?
Ai na haƙura, because wani amfani kukan zai ba da? Kawai nan tsakanina ne da Allah. So hakan na faruwa so da yawa da wasu bidiyon. Wani bidiyon in kun ga mun sa shi, to mun sa ne domin wa'innan mutanen sun sa wani, sai mu yi countering ɗinsu.
Kuma a encourage mutane kila.
A Encouraging mutane. Amma in ba haka ba, za a ce ba a da'awan, ba a da'awan. Kuma mu abin ya fi ƙarfin mu gaskiya, ba za mu iya yi ba mu kaɗai. Kuma kuɗin da muke samu ba za mu iya ba. Da a ce members ɗinmu ba, yanzu ina ma maganan business ɗina ba, ai personal business ɗina ne.
Naka ne na ƙashin kai.
40% eh, nake ɗaukan 40% nake sawa. Kwangilolin nan dama ina yin kwangila a 2007, kamar yadda na ce ma, 1st October 2001 muka fara da'awa officially. A 2007, in 2006 na buɗe shagon kwamfuta na. 2006 ɗin nan, a 2007 na samu kwangila na farko, miliyan 5,600,000.
Irin ta wancan lokacin ma.
Eh, 5.3 million. Kuma na ɗiba kuɗi na zuba a da'awa, shine da'awan ya fara tafiya da kyau. Amma da 2001 da sauransu mun fi training mutane ne a ICT, kamar yadda na gaya maka a baya. So amma 2007 da'awan ya fara ɗaukan shape, domin mun fara samun kwangila, muna samun kwangila a ministries daban-daban, muna samun kwangila, muna zuba percent a ciki. Muna kuma muka buɗe cafe babba, muka buɗe wurin sai da computers, aka ci gaba da yi. So malam, ƙalubale babba da muke ciki shine da wannan tana bukatan gudunmawan al'umma, gudunmawanka, gudunmawana. Wallahi ba za mu iya ba. Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya siya dukiyoyin muminai, Allah ya siya rayukan muminai. Me zai ba su a return? Aljanna.
So Allah, dukiyanmu da wannan na Allah ne. Allah ya ce man ja'a bi hasanatin, duk wanda ya zo da aikin alheri guda ɗaya, falahu ashru amsalha, zai samu goman ninkinsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ninka ma so 10 har so 700. To wannan aikin duk muna yi ne don mu tsira, kada mu je ran kiyama wanda ba mu kira shi ba ya shaƙe mu ya kai mu wuta. Domin idan ba mu kira mutum ba zuwa ga addinin Allah, zai samu hujja akan mu ranar kiyama. To shine tsoron mu. To aikin nan kuma fardu aini ne akan mu gabaki ɗaya, farilla ce kowa ya je da'awa. To a lokacin da aka samu wasu suna yi, ya zama fardu kifaya. To yanzu masu yin da'awan Wasu sun ɗauke ma wasu, amma yanzu mun yi karanci a ciki.
Wasu sun ɗauke ma wasu kenan. To ya kuke fama da yanayin tsaro da kuma kila abubuwan da ka iya zuwa su je su dawo, ganin cewa ƙauyaku ake shiga da kuma kila matsalar tsaro da ake ganin kamar ta gallabi Najeriya ma baki ɗaya?
Kamar yadda nake ta faɗa, akwai ɗan uwanmu wanda an fasa mai kafa, yanzu baya iya fita da'awa. An kashe mai direba, yanzu baya iya fita da'awa. Gaba ɗaya yanzu shi da'awan ta tsaya. So matsalan tsaro babban matsala ne sosai wanda ya kamata a magance shi.
Tana kawo muku cikas?
Ba ta kawo mana cikas. Babban abin da ke kawo mana cikas, wanda ya fi rashin tsaro kawo cikas, shine rashin kuɗi.
Duk da rashin tsaron za ku iya shiga inda
Muna shigan wurare, amma kafin mu shiga sai mun tabbatar da okay, wani lokaci ne ake kaza, wani lokaci ne ake kaza, sai mu kiyaye lokutan da ake irin abin. Idan a ce garin nan ana kama mutane lokaci kaza, akwai garin da muka je aka ce kada mu bari mu wuce ƙarfe 5 a garin ana kama mutane. Ƙarfe 4:30 mashinan mu suka fito da mu, don akwai wurin da muka faka mota, suka fito da mu muka zo wani garin da ke kusa da shi wanda ke safe, wanda suke da tsaro, muka kwana a wurin. Washe gari da safe kuma muka fita a mashina kuma muka koma garin da sassafe. In lokacin kusan da za a dawo muka fita. Shi ma a garin akwai ran da muka fita a garin, kwana 3 muka yi a garin. Ran da muka fita a garin, kwana na huɗu aka zo aka kama mutane a garin, suka canza lokaci.
Kila an ji labarin cewa kun shigo.
Sun ga mu ma mun yi strategizing, mun canza strategy.
Kun yi wasu 'yan tsare-tsare za su taimaka.
Shi ma sai suka canza tsari za su kama mu. Amma aikin Allah muke, bayan da za su yi da mu. Aikin Allah muke yi.
Malam Suleiman Abdulkarim, yanzu a iya cewa kenan menene matsalolin da suke damun ku, ganin cewa gashi dai mota ta tsaya, kuma da motar nan ake tashi a tafi ƙauyukan nan da garuruwan nan da ake tafiya a je a yi wannan da'awa? Shin me yasa ba za ku yi irin yadda kuka yi a wancan cocin ba, misali ku gaya wa duniya cewa gashi kuna neman wannan taimako don a taimaka wannan aiki na da'awa ya ci gaba?
Gaskiya hakan ya kamata gaskiya. Inda za mu yi hakan kuma jama'a za su taimaka, da za a samu nasara sosai. Babban damuwanmu ma shine shafinmu baya tafiya sosai.
Me ya tsaye da shi?
Abin da yasa shafin mu baya tafiya sosai, wasu sun daɗe ma ba su gan mu a social media ba, kuma ba wai ba ma sa videos ba, muna sawa, amma wasu sun daɗe ba su gan mu a social media ba. Akwai ana bukatan wani lokaci a sa kuɗi ma a yi promoting video.
A tallata shi.
Ya tallata shi.
Dan ya yaɗu.
Dan ya yaɗu ya je wurin mutane. So rashin kuɗi a hannunmu ba zai sa video su tafi ba. Wani lokaci Ba zai yi nisa ba.
Ba zai yi nisa ba.
Bidiyon da ke da kyau sosai wanda mutane miliyan 1 ko 100,000 ko 50,000 za su gani, sai ga mutum biyar suke gani ko 10, don ba a sa mai kuɗi ba. So bidiyon nan ma da suke gani, mutane suke gani mun yi da'awa, bidiyo ya zo zuwa gare su, wani sai an sa kuɗi ake tura shi ya zo. Su ma masu Facebook da TikTok da YouTube, su ma ba kyauta suke tura videos ɗin.
Kafin a ƙara mar ƙarfi.
Eh, sai ka ba da kuɗi. So kaga da a wannan ba zai ma tafi ba sai da kuɗi.
Ko da a social media.
Eh, ko da a social media, ko a lokacin ma wayancin videos ɗin nan da suke ta tafiya, ai muna promoting. Akwai lokacin da za a yi promoting video, sai wani video sai ka sa mai 20,000 ma zai tafi, wani sai ka sa mai 30,000, wani 50,000 sai ya tafi, sai mutane su gani sai a taimaka. To kaga rashin kuɗi da kuma tattalin arzikinmu ya yi kasa, hanyar shigowan mashigin Hanyar samun mu ya yi kasa sosai.
Hanyar samun kuɗin.
So wa'innan matsalolin suna iya kawo bidiyo ya ki tafiya. Amma kuma duk da haka ya kamata a ce yanzu inda za mu ce mutum, mu ce muna son mu canza mota, misali mu ce muna son motar miliyan 10, za mu ajiye wancan misali, sai mu ce muna neman mutum 10,000, kowa ya bamu 1,000 ɗaya, miliyan 10 ne.
Ta fito.
Eh, to 1,000 ya ishe ka ci wani abinci mai kyau ne.
To Malam Suleiman Abdulkarim, menene saƙonka na ƙarshe a wannan tattaunawa da muka yi?
Sakona shine, na farko muna neman tallafi mu canza motar nan, tana ba mu wahala sosai. Sa'annan kuma hijabai ba mu da su, mutane da yawa sun musulunta, wallahi ba mu iya ba su hijabi ba. Akwai garin da muka je, mai anguwan da 'yan garin gaba ɗaya sun musulunta.
Kuma an ba mu wuri da za mu gina makaranta, masallaci da kuma asibiti, amma har yanzu ba mu da kuɗin da za mu iya zuwa mu ɗaura foundation.
Asasin gini za a yi.
Asasin ginin. To da in muka zo, mu yanda muke tashin neman taimako, in muka zo za mu ɗaura foundation, mu fara tafiya daga kuɗin mu, sai mu ce, "To jama'a, gashi member kaza ya bada kuɗi kaza, wani kaza ya bada kuɗi kaza, gashi mun haɗa mun fara gini, a tallafa gama ginin." Mun yi gini da yawa haka, amma yanzu ba mu da ma kuɗin da za mu ɗaura foundation. Nan wani gari ma da muka je, gaba ɗaya garin suka musulunta, har da sarkinsu da kowa da kowa suka musulunta, suka karɓa kalmar shahada lokaci ɗaya. Amma ka san me? Sarkin kafin ma ya musulunta ya fara gina masallaci. Shi abin da yake so kawai mu zo mu sa mai ceiling, mu sa mai winduna da sauransu. Shi kuma a cikin Nasarawa State.
Yanzu a haka.
A haka ba mu da ko sisi, abin kunya. Yanzu account ɗinmu 82 naira ne a ciki.
Balantana ba har a je a yi wannan aiki.
Eh, mutanen da suka musulunta ya kamata mu ba su Kur'anai na Hausa da na Turanci, ba mu da shi, ba mu da shi, ba mu da Hausa Kur'an, ba mu da English Kur'an, ba mu da komai.
To Malam Suleiman, yanzu a ƙarshe ka sake yin kira ga al'umma a waɗanda wannan bidiyo ya kai gare su da kuma suke da niyyar taimakawa. In mutum ma yana so a kai shi je da kan shi kai waɗannan abubuwa, na san ƙungiyar ku a shirye take. Menene kira ga al'umma?
Sosai kuwa. Eh, kirana ga al'umma shine duk wanda ke so ya zo mu bashi project din masallaci ko na sarkin nan da suka musulunta da yan garin su gaba ɗaya ya gyara masu, bismillahi. Wanda ke son mu kai shi site ɗin da aka bamu na kyauta na asibiti, na masallaci da kuma na makaranta, duk abin da zaka iya a wurin, kai ko borehole kawai zaka iya digging masu a wurin, bismillah. Ka san in muka je muka yi borehole a wurin, kamar ma wurin mun karɓa wurin kenan, da gaskiya an bamu shi. To ba abin da muka iya a wurin. In kuma wanda ke so ya siyan mana Kur'anai ne, shi ma bismillah, muna bukatan Kur'anai na Hausa da na Turanci. Cocin nan kuma da muka siya, muna bukatan a zo a gina mana ɗakuna a wurin. Yanzu haka mun ce muna neman bulo guda 5,000 mu ɗanyi wasu ajujuwa a wurin da siminti buhu 125. Muka ce muna son bulo 5,000, mu samu musulmai 5,000, kowa ya ba mu bulo ɗaya ɗaya. Sa'an nan mu samu wasu musulman da wasu ƙungiyoyin su ba mu siminti, mu samu bulo buhu 120 mu gina wasu ajujuwa a gurin masu musulunta. Amma har yanzu da nake ma magana, ₦50,000 ne kawai aka sa a cikin account ɗin. Mutum ɗaya kuma ya sa, mutum ɗaya ya sa. Sai wani aka ce min, naji labari an ce wani ya sa ₦20,000, sai wani 10,000, shikenan donations da muka samu.
Inda ake neman buhun siminti 125.
Bai fi dubu tamanin aka samu ba, bai fi 80,000 aka samu ba.
Bulo dubu biyar.
To balle ma sauran wuraren. So kira na gare su shine duk wanda ke so ya tallafa, za mu iya kai shi wurin. In kuma mutum baya so ya je, yana nesa ne da sauransu, zai iya kiran namban wayan mu, wanda malam zai sa mana namban wayan nan. In kuma ana buƙatar mu faɗa ma, zan iya faɗa.
To ya kamata a kira ta idan al'umma su.
Eh, watan namban wayan mu shine 08167999799. Sa'annan kuma
Ka faɗa da sauri akar makalla, ka san masu ɗauka ne.
08167999799. Mu wani lokaci sai haƙuri da mu wurin kira, domin wani lokaci sai ka ga muna can cikin daji ko muna wani da'awa, ba a ɗaukan waya. Sa'an nan kuma muna da, in mutum na kasan waje ne, muna da Wise account wanda mutum daga kasan waje zai iya turo mana gudunmawan shi, wanda email ɗinmu ne za mu ba mutum na Wise, ba shi ma ba shi da wahala, Abdullahi ne 4 sai cbtcenter@gmail.com, Abdullahi 4 1234 kenan, cbtcenter@gmail.com. So wannan shine account ɗinmu na Wise wanda mutum zai turo kuɗi daga waje. In kuma nan kasa ne mutum ke so ya tura, muna da Sterling Bank wanda ke ɗauke da sunan Darul Iman Da'awa Project, wanda shi kuma shi ma nan ban bashi da wahala. Gashi nan a akwatin television kun gan shi na an rubuta shi. To wannan number na Sterling Bank ne, kuma za ku ga sunan Darul Iman Da'awa Project. Wannan kuɗin in ya shigo zai shiga asusun da'awa ne, kuma sai an yi consensus, an an zauna, ba mutum ne ke taɓa kuɗin ba.
An zauna an tattauna, an yarda. Sai an amince.
An amince za a yi aikin da ya kamata. Kuma yanzu ma sai da aka amince ga aikin da za a yi. Kuma idan mutum ma ya ce misali ina so a sa min kuɗi na a gyara masallacin sarkin nan da ya musulunta da mutanen shi gaba ɗaya, fa ni'ima. Malam, akwai wani wuri ma a Geshere.
Ba za a karkatar da su ba, can za a kai su.
Can za a kai shi. Akwai wani wuri a Geshere, sarkin su ya musulunta da fadawan shi gaba ɗaya suka musulunta. Ya ce ga masallacin shi, a zo a gina mai shi.
Wai a nan Kaduna yake?
A Kaduna, a zo a gina mai shi, amma ba mu ƙara komawa ba, ba kuɗi. Ga masallacin shi nan a zo a gina, ba mu ƙara komawa ba, ba mu da kuɗi ma, ba kuɗin sa mai balle mu je wurin. Malam, da'awa ba tana buƙata ka taimaka da 1,000 yau ka daina ba. In za ka iya recurrent, Ka ce, ok, account ɗina ina son kowane wata a cire 1,000 a ba da wannan, a cire 2,000, shine sadakatu jariya.
Akai akai.
Wannan jariya ɗin yana nufin har ran kiyama kana samun lada ko ka bar duniya, Continuously zaka rinka samun lada.
Continuously kenan.
Kuma wannan shine aikin da zai kai mu aljanna. Mu ma muna ƙoƙarin yi ne domin abu uku ne manzo Allah ya ce in ka mutu ayyukan ka za a yanke gaba ɗaya, sai dai guda uku. Akwai sadaka jariyatun, wannan irin sadakan nan wanda suke gudana, gina masallaci, gina makaranta, gina sauransu, ko ilimin, ko wani ilimi wanda kai amfanar da mutane. Wannan ilimin namu mu ma sadakatu jariya muke sawa, muna karantar da mutane, ko kuma wani yaro na gari wanda zai maka addu'a. Duka wayannan ba sa karyewa bayan mutuwar mutum. So idan ka samu ka ginin, kuma kana da yaron, kuma kana da kuɗi ka zuba, duka ai lahiya lau, kuma kana da ilimi ka zuba, lahiya lau.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kun je da muka tattauna tare da Malam Suleiman Abdulkarim, shugaban da'awa ta Darul Iman, da kuma irin bayanan da ya da kuma kalubalen da ya jefa maka al'umma. Wajibi ne al'umma a riƙa tuna lahira kuma a riƙa yin aiki don gobe alkiyama. A madadin shi Malam Suleiman Abdulkarim, shugaban Darul Da'awa Iman, da muka kasance tare da shi a wannan rana, ni Najib Mustapha Bawa Tsafi ke cewa a ci gaba da bibiyar tashar Tauraruwar Arewa TV. I following, I liking, kai a aiko da tambayoyi ma, insha Allah za mu tura wa Malam Suleiman Abdulkarim domin ba ku amsoshi da kuma yin abubuwan da suka cancanta. Ci gaba da bibiyar wannan shahibi, ana mana liking, ana following, har ma ana mana sharing, ana yaɗa shi wannan bayanai da muka kawo da kuma muke kawowa a wannan kafa ta Tauraruwar Arewa TV. Na barku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.